Wani uzuri ga waɗannan mutanen, ba su da kowane irin uzuri. Uzurinsu in jahilci da fasikanci da zindiƙanci da fajirci uzuri ne, to waɗannan abubuwan za su zama musu uzuri. Na'am, idan ana maganar laifi a can baya, kila a ce dukanmu muna da laifi, ba mu tashi mun je mun ilmantar da su addini, mun fahimtar da su, mun ganar da su addini, mun jawo su a jiki, mun sa su akan hanyar da ya kamata. Amma duka wannan abin da ya wuce ne, sai yanzu mu fara abin da ya kamata. Amma yanzu ina hanyar zuwa ma ka je ka ilmantar da mutane din a dajin? Saboda gaskiya masu ƙoƙarin nema yankawa waɗannan mutanen uzuri, su ma suna tare da su cikin ɓarna. Sannan akwai wata nukta muhimmiya guda ɗaya. Ni ba masani ba, ba masanin lamarin tsaro ne da sauransu ba, amma akwai wata kuskure da naga mutane suna ta ƙoƙarin su faɗa kwanan nan, shine ƙoƙarin haɗa waɗannan mutanen da masu tsatsauran ra'ayin addini, ko a ce sun haɗa kai ko za su haɗu. Ban zaton za su haɗu. Jama'a biyu ne daban-daban. Waɗannan suna yaƙi ne akan wani mabda, akan wani asali na kuskure, wata akan wani asali ɓatacce, kuma akan wata aƙida da suka yi imani da ita, suke shirye su mutu saboda wannan aƙidar da suka yarda da ita akan ɓata, akan kuskure. Su ko waɗannan 'yan ta'adda ne, ɓarayi ne, duniya suke nema su samu su kwata a jikina da jikinka. Saboda haka mutane biyu ne daban-daban, ba abin da ya haɗa su tun daga asalin mabda ɗinsu. Don haka mu daina cakuɗa su, ko mu daina haɗa su, ko mu daina shimfiɗa masa hanyar da za su zo su haɗu. Ba ma yadda za a yi su haɗu. Wannan duniya ta fito da shi yake nema, wancan kuma a ganinsa shahada yake nema. Da haka ba abu ɗaya ba ne.